Labari a unguwar Barikin Sale Sabo da ke Minna, inda wannan da kuke gani an sa masa hankwa, wani matashi ne da ake zargi mai suna Muzammil da kashe mahaifinsa, ya mai gunduwa gunduwa ya binne shi a nan cikin gidansu, nan cikin gidansu ne a nan Barikin Sale da ke Minna, babban birnin jihar Neja. Kun ga kabarin da ya haƙa ya birne kamar yadda ake zargi. Yanzu ga jami'an tsaro sun kashi ne ya nuna inda ya binne shi, kuma aka haƙo aka gaya ma mahaifin gunduwa gunduwa. Mahaifin tun shekaran jiya ake ta nema, kamar yadda mazauna unguwar suka bayyana wa limamin tsalle ɗaya cewar ana ta neman sa ba a gani ba. A bincike kenan na 'yan sanda ya zurfafa har ya gano wannan lamari. Akwai wata amaryar baban da ita ma yanzu take fuskantar tuhuma, wadda su tare suke zama wannan gida, duk da dai wani labari ya ce ta je biyan kuɗin wuta ne lokacin da abin ya faru. To kun ga kabarin kenan da ya ko ramin da ya haƙa ya binne baban nan cikin gidan kenan. Subhanallah, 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 subhanallah. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan irin masiba.
Yanzu wannan ɗa ne fa ya kashe uban, ya mai gunduwa gunduwa, ya zo ya binne shi a cikin gidan kuwa. Ɗa fa, ka haifi ɗa. Maganan fala ta kullahuma uffin bata mata so fa. Yanzu ɗan da yana iya kai ma uban shi haka, wace irin mu'amala kake tsammanin ya uban kafin uban ya rasu, ya kai matakin da ya ɗauke shi? Al'ummar da aka waye gari uba yana iya, ɗa yana iya tasa uban shi ya kashe shi, ya daddatsa shi. Eh, to kuma gobe a iya zauna da irin wannan, kaji ana maganin cewa shugabanni. Shi fa ba a kashe shi ba fa, wani haƙƙi ne yake ganin ya kamata a bashi, an ƙi bashi, shi ya ji ya kashe uban shi. Sai kuma ya zauna sai ya ce ai shugabanni a zalume ne. In malamai za su fito su faɗa ma mutane gaskiya, su faɗa musu, su daina biye wa mutane abin da suke so. In za a dawo a gyara, kalas, kawai a gyara. Shekaran jiya fa saƙo ne muka bayar daga nan jihar Kaduna a kai shi Kebbi. Kudin motar da aka yi za a ɗauki saƙon ₦3,000 3. Wayanda aka je za a karɓi saƙon a hannunsu, direct aka sa saƙon daga nan Kaduna zuwa Jega. Wayanda aka je za a karɓi saƙon, sai suka ce wai saƙon ya biyo ta Kwanta Gora ne. Saboda haka daga can, tunda su waɗanda za su karɓi saƙon ba a faɗa musu ba, sai aka ce wai mai mota ya ce wai shi gashi a Kwanta Gora, ba zai ƙara su Jega ba. Saboda haka daga Jega sai an sake biyan ₦4,000, daga Kwanta Gora sai an sake biyan ₦4,000 kafin a saƙon ya ƙara so Jega. Duk wanda ka ga bai yi zalunci ba, gwada shi ka gani. Sai dai in bai samuwa ba damar zaluncin ba. Shinkafa ce fa muke zo muna rabawa fa. Talakawan nan ba su da ƙarfin hali da tausayi da imanin isu isu. Kai ka samu, to bari in ɗaga ma ɗan uwana shi ya samu kaɗan ɗin da na samu. Sai mutum ya karɓa, ya sake zuwa ya je biyu layi, ya kuma me, ya karɓa, ya karɓi nashi haƙƙin, ya karɓi haƙƙin wa. Saboda haka kuma duk yana ganin wannan shi ba zalunci ba ne. A shugabanni ne kaɗai in suka yi zalunci, nasu zalunci shine wa? Shine zalunci. Saboda haka malaman da suke maganan a dawo da subsidy, wannan maganar su daina wa mutane ita, ba magana ba ce mai yiwuwa. Su faɗa wa 'yan ƙasa abin da zai yi. Maganan a dawo da subsidy, wannan maganar a batta. Na rantse da Allah ba wanda zai isa a dawo da subsidy nan. In mutane za su nemi hanyar da za su raya, a nema. Kuma wani abin namu haddasa zuciya kamar da ɓangaranci. Ai mun magana ta gaskiya ta zo, ko kan waye yin ta muke. A wannan shi wannan ba sawun barawo ya taka ba abubuwa da dama. Shi nakun da ya tafi shekara 8, abubuwa da dama ba shi ya damejin su ya tafi ba. Kafin wannan ya zo ya cire tallafin man fetur, waye ya mai shimfiɗar da ya fara cire tallafin wasu abubuwa? Ba shi ba ne? Ba shi wancan ɗin da ya tafi ba da kuka ce shi ne mai gaskiyan, ba shi ya zo ya cire tallafin kalanzir ba? Me yasa ba ku yi zanga-zanga ba lokacin da ya cire tallafin man kalanzir ya fi ƙarfin ku ku girki da shi, kuka koma gawayi? An yi haka ko ba haka ba? Ba shi wannan kafin ya zo ya cire tallafin man fetur, waye ya cire tallafin gas? Ba wancan shi ya cire ba? Me yasa ba ku yi zanga-zanga ba saboda ya cire tallafin gas? Ku je ku bincika kamfanin nika manya da hotel-hotel da Manyan motoci, matsalar da suka dinga samu saboda an cire musu tallafin gas. Ya ba ku yi zanga-zanga ba lokacin? Kun ce sai an dawo da tallafin. Ka san maganar nan yanzu ba za ta yi wani daɗi ba yanzu. A tuni ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi, ba gaskiya nake faɗa ba. Da wancan ɗin ya cire an yi. Kuma ba waye ministan mai a shekara 8? Ba shi ba ne ministan mai a shekara 8? Eh, saboda haka duk mafi yawancin matsalolin da muke ciki yanzu, ba wai fa yanzu ba ne matsalolin suka faru fa. Dama matsalolin a yi me akwai su. Ka je ka bincika bashin nawa ya ciyo kafin ya bar ƙasar. Kusan bashin tiriliyan 80 ya ciyo mana ya tafi. Kuma uwar me ya tsina na mana? Eh, da ya zo ya ƙara kuɗin man fetur, ai cewa kuka kun yadda shi yana da gaskiya, aiki za a mai 'yan ƙasa. An yi haka ko ba haka ba? Kuma da fa shi kuka ice in aka baku kuna siyan man fetur ya wuce naira 50, an fa cuce ku fa. To shi me ya tafi? Ba cuta ya ba, ƙarawa fi ya tafi. Yanzu da bodojinmu ke rufe, don Allah waye ya yi shimfiɗar rufe bodojin nan? Shi ne. Na rantse muku da Allah, da wannan ya samu bodojin nan a buɗe, wallahi ba zai iya rufe su ba. Saboda ɗin da muka tada ƙura muka ce za a rufe boda ne saboda shi ba ɗan nan ba ne, ya zo da bala'i, to dole a saurare mu. To amma namu ya zo ya fara kullewa. Kuma daga ran da ya zo ya samu shinkafa ba ta kai 10,000 ba, yana kullewa, daga ranar muka shiga bala'in abinci. An yi haka ko ba haka ba? An yi haka. Allah ce mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu. Me in wasu mutane kada ya sa ku ki musu adalci, ku yi adalci. Adalci shi zai kusanta ku zuwa ga tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wannan su ne ababen da suke faruwa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace ya kuma sa mu gama da shi. Yasa na faɗa ranar nan, nace yanzu duk malaman da suka zo suna abin nan cewa wai a gwamnatin tarayya ta turo da tirela shinkafa 20 20, to me za ta yi? Na ce shi nakun da ya tafi, me ya taɓa turo muku da shi? Ko ya taɓa turowa? Na ce ai kuna da gwamnoni a jiha, da gwamnatin tarayya ta turo su, gwamnoninku na jiha nawa suka ƙara suka ce a baku? Kuma wannan magana subsidin da ake magana, ai kowa ya yarda cewa suna benefiting da abin. Ko da gwamnatin tarayya, kun taɓa ganin har ta lokacin da ake magana a baya da na yanzu, kun taɓa ganin gwamnonin nan sun taru sun yi meeting sun ce ba su yadda ba a cire subsidin nan saboda yana cutar da al'ummar su? Kun taɓa gani? To in za a taru a gyara, a taru a gyara, khalas, shikenan. Kan ba za a taru a gyara ba, za a yi ta kwane-kwane. To shi fa dai Allah ba fa bin mutane zai ba fa. Wanda duk bai shirya ya ba Allah ba, ɓangaren da kuma Allah ne zai haƙura ya dawo ya bi ka ba, kai kana bawan shi. Wallahi ba zai yi ba. Kuma in kaga Allah na jarraba mutane da matsaloli don su koma zuwa ga Allah sun ƙi, to a ɗayan uku ne ya faru. Allah ya ce walakin qasat qulubuhum, zukatan mutane ce ta bushe. Sannan nabi wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malu, sai shaydan ya ƙawata musu duk wani mugun aiki, kuma sai ya biyo ba, tunda zuciya ta riga ta yi ta bushe.
Ina rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki. Billahi allazi la ilaha illa, kaga dai babu rantsuwa mu'akkada sama da wannan ko? Na rantse da Allah, ba za mu taɓa samun mafita da sauƙi ba sai mun koma zuwa ga Allah. In kuma akwai wani mai wata hanya akasin wannan, muna jiran ya kawo ta. Khalas, shikenan, an gama.